أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنار قلوب عباده المتقين بنور كتابه المبين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وصلى الله وصلاته على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فأحييكم بتحية أهل الجنة، تحية من عند الله مباركة طيبة. يومنا 14 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya yi daidai da 4 ga watan 4, 2023 in ya inganta. Akan ci gaba da tafsirin watan Ramadan, kuma cikin shaharun Ramadan, wanda muke fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana wannan aiki. Allah ya sa ya zan sanadiyar tsiran mu ranar tashi alƙiyama, da mu da masu kallon mu da sauraron mu. ‘Yan uwa, muna gaisa kowa da sunansa, sannan masu saurare da kallo, akwai bawan Allah ɗan uwa na jini wanda yake ainihin karatu da yake neman ‘yan uwa su tashi addu'a akan wani matsayi da suke nema. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan matsayi zan samun shi za alheri ga al'ummar musulmi. ‘Yan uwa masu taimakawa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi ƙara musu zuciya mai ƙarhi ta taimaka ma addinin musulunci. Yau ni bawan Allah ya kawo mana saƙon sukari, shi ne Alhaji Muhammadu Roro. Allah ya saka mishi da alheri. Allah maɗaukakin sarki ya tsare shi, ya tsare dukiyarsa. Kuma muna fatan Allah maɗaukakin sarki cikin ɗawainiyar da shike yi, Allah ya kama mishi. Da sauran 'yan uwa wanda ke taimaka ma addini. Sannan insha Allahu, wannan dai gidan talabijin da kuke gani, a jiya dai mun yi bayani, har yau muna sake bayani. Abu ne wanda yana buƙatar tallahi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wanda za su taimaka mana a cikin wannan tahiya, waɗannan 'yan kwanuka da suka rage mana na ainihin tafsirin Ramadan. Alaramma, Allah madaukakin sarki ya ce: wa huwa allazi khalaqa samawati wal ard.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الحكم وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
Na'am. Allah maɗaukin sarki ya ce: wa huwa allazi khalaqa samawati wal arda bil haqq. Allah shine wanda ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai da gaskiya. Wa yawma yaqul, akwai inin da Allah zai ce kun fayakun, kasance sai ya kasance. Qawluhul haqq, zancen shi shi Allah shine gaskiya. Walahul mulku, shi adda mulki. Yawma yunfakhu fis sur, Radda za a busa a cikin ƙaho. Alimul ghaibi wash shahada, Allah shine masanin gaibu da abin da yake bayyane. Wa huwa al-hakim, Allah shine gwani, al-khabiru, mai ba da labari. Tahta hazil aya, a ƙarƙashin wannan aya, na faham anna Allah huwa allazi khalaqa samawati wal ardi bil adlin bighairi masalin sabaqa. Za mu fahimci Allah shi halicci sammai da gaskiya, da gaskiya shine da adalci, ba tare da ya gani ga wani ba. Khaliquhuma wa malikuhuma wa dabbiru lahuma wa liman fihima. Ya halicce su, shi ke mallaka su, shi ke gyara al'amuransu da su da waɗanda ke rayuwa a ciki. To akwai irin kiyama, sai Allah ce wa yawma yaqulu kun fayakun, ya'ani yawmal qiyama. A da Allah zai ce mu kiyama kasance, sai ta kasance. Ibn Kasir ya ce lokacin da Allah zai ce mu kiyama kasance, ta kasance, sai ya ce al'amrun kalamhil basar aw huwa aqrab, kamar kibcin ijiya ko ya yi kibcin ijiya ma zama kusa. To irin nan da aka ce ma kun fayakun, Ibn Kasir ya ce imma ala adafin ala qawlihi wattaquhu, ko ayi adafin shi a hada shi da cewa yawma yaqulu kun fayakun wattaquhu, ku tsoron Allah, ayi takadirin shi, ku ji tsoron radda za a ce ku, radda Allah zai ce mu kiyama kasance, kasance, ta kasance. To ku ji tsoron wannan yini. Shi ne ce imma ala qaulihi, ko kuwa a hudin Allah dai, khalaqa samawati wal ay khalaqa yawma yaqulu kun fayakun, radda kuma Allah ke ce musamman su kasance, sai su kasance. To wa imma ala idmarul fi'li taqdiruhu wazkur yawma yaqulu kun fayakun qawluhu al-haqq wa lahul mulku, ko ai takadirin shi a cere da Allah zai ce kasance, kiyama ta kasance, to nan zancen Allah shine na gaskiya kuma shi da adda mulki. Yanzu wannan jumla tani ne mahalluhuma ajarri ala annahuma sifatani lirrahman lirabbil alamin. To idan mun koma cikin suratul Gafir, Allah madaukakin sarki lokacin da zai cewa mana yawmahum barizuna la yakhfa ala Allahi minhum shay'a.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Na'am, kaga wannan duka abubuwa ne suna ba mu bayani akan tashi alƙiyama. To haɗin Allah da ya ce yawma yunfaku fis-sur, radda za a yin busa a cikin ƙaho. Alimul gaibi wa shahada, masanin gaibu da abin da a bayyane, shi ɗai ya san radda za a busa ƙahon. Domin idan ƙiyama ta kasance, an taru hirin ƙiyama, sai Allah ce yawmahum barizuna, radda jama'ar duniya za su hito, wadda kasan tururuwa ko sumji ya hito daga cikin ƙasa. La ya khafa alallahi minhum shay'a, komi ba zai ɓoye ma Allah ba, komi ba zai ɓoyuwa ga Allah ba. Duk wata halitta daidai da ƙwayar zarra har abin da ya sama. To ana tsaye sai ce limanil mulkul yau, wai yau wa adda mulki? Yas'alu wa yujibu nafsahu, shi zai tambaya, shi zai ba kamshi amsa. Sai ce lillahi alwahid alqahhar.
Yau mulki na Allah ne wanda shike shi kaɗai ne marinjayi. To wannan ini, ini ne mai tarin ban tsoro. Tunda shi Allah subhanahu wa ta'ala mana ya nuna cewa dai za a ƙiyama kuma za ta tashi kuma kowa zai zo gaba gare shi tsaye. Haka idan mun ka sake komawa mana a cikin Suratul Furqan, al-mulku yawma izin al-haqqu lirrahman wa kana al-kafir ko wa kana yawman 'alal kafirina asira. Ƙiyama, radda Allah madaukakin sarki mulki zai kasance ga Allah shi kaɗai marinjayi. To wannan ini zai zama a tsanani akan kafiri. Musulmi da girgizar tashin ƙiyama, yawma tarawnaha tazhalu kenan, da tsayuwa gaba ga Allah, da tsayuwa mana hilin ƙiyama inda za a tara kowa, ba a tambaye ka ina ka hito ba, ba a ce ma ina za ka ba. Wal faza'u yawma izin, tsoron ini wannan, to su masu imani da masu mana ikhlasi sun amintu. To mi ke sawa ba za mu samu matsala tsayuwar ƙiyama ba? Sai yin sadaka da dukiya da take mai kyau. Yanzu akwai wani, in dai ba ɗan bara zai ba dala 10 ko 20 ko ƙargo ba, bai iya yana fahimtar wani bai da shi, shi ɗebi jika 5 ko 10 ya bashi. Ana fahimta ne? To idan ka yi sadaka za ka kasance a ƙarƙashin inuwar sadakarka. To Allah maɗaukin sarki ce yawma yunfakhu fis sur, radda za a yi busa a cikin ƙaho. Alimul ghaibi wa shahadati wa huwal hakimul khabir. Ƙaho wanda ake busa a ciki. Yanzu wasu duk sun jahilci ƙahon, bale jahili. Shi jahili na kuma ya jahilci ƙaho. Ya zai na san garin suna. Shi tun da an kalice shi an ka ba shi ƙaho, ya aza bisa baki yana kallo yana jira a ce shi busa. Shina nan shina tsaye. Yana jira a ce shi busa. Sai ka ji Bahaushe ya ce wai shi wai inda dai a yi busa wai sama da gama ta ƙasa ta game ko? La ilaha illallah. Kai ka san wannan ma'ana, wai ƙasa ta sama duk ta game. Shi ma akwai mai cewa inda ya san inda zai samu a wannan shi busa duk a mutu. Ko ƙahon sa ne garin ka ya busa a mutu. Balle ƙahon da Allah ya halitta da ikonsa. An fahimta yi. To da kaji mutum na cewa inda a busa ƙaho ko a mutu, to talauci na mai yawa. Allah, talauci na mai yawa. Shi ka san matsala ne, tunda talauci ya mai yawa, shi na gano su da kuɗi kuma a busa duk a mutu a ta tahiya. To ba sa'adrubu alaikal misal. Wannan da kake ganin ya mutu, sai zan ya yi ayyuka na ƙwarai, kai ba kai ko ɗaya ba, kuma shi na da kuɗi. Ga kuɗi ga ayyukan ƙwarai, kai kun baka da kurla babu ayyukan ƙwarai. To a busa. An fahimta yi. To jahilci al'amarin Allah, wala bai da kyawu gare ka. Domin kaji ce yawma hum barizuna la yakhfa ala Allahi minhum shay'an. War kasan a busa a yada hitilla bisa ga huku, duk abinka wanda ya hwaɗi, inda bisa ga huku na komi dare an ka yada hitilla, kana gani ne ko ba za ka gane shi ba? To haka mutane za su hitowa gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin ran nan ba tudu ba kwari, wagga ƙasa an naɗe ta tashi aiki. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati madawiyatun bi yamini.
Sai Allah ya sa hannun hauni shi naɗe wannan ƙasa. Kakin a yi haka, sai Allah maɗaukakin sarki ce duwatsun da kuke gani suna tahiya ne, kai kana tsammanin sandararru ne, amma tana tahiya irin tahiyar girgije. Fahiya tamurru marra sahab sun Allahu lazi atqana mi kulli shay. Aiki ne irin na Allah wanda komi ya tantance shi aji shorinsa. Duk kwararren da kake gani da ruwan da kake gani, in kiyama ta duk za su ɓaciya. In ka tashi bakin inda kake gani an daddake duwatsu sun zan libir. Wani lokaci Allah subhanahu ta'ala sai shi damƙe wannan ƙasa da hannun dama, wasamawatun madawiyatun bi yaminihi subhanahu ta'ala ko amma shiru. To kakka jahilci al'amarin busar ƙaho. Shi idan aka yi busa, to babu wani abu mai rai wanda zai saura illa masha Allah, sai abin da Allah ya ga dama. Suratul Zumar. Sannan summa yunfakhu fihi ukhra fa izahum qiyamun mi. Yanzu da an sake wata busa ce kai ƙara busa, fa izahum sai ga mutane qiyamun, ƙiyama ce yanzuruna suke saurari ko suke gani. Wa asharaqatul ardu bi nuri rabbiha wa wudi alkitab wa ji'a bin nabiyyin wa shuhada. Ko wa asharaqatul ardu, haska rana ta ƙasa ta haskaka bi nuri rabbiha da sukan ubangijinta. Wa wudi alkitab, an aza littattafai na ainihin mi wanda za a ba kowa. Wa ji'a bin nabiyyin, za a zo da annabawa, shuhada da masu shaidu. To in an ce wa ji abin nabiyyi na wa shuhada, suwa ne a shuhada ke? Ummatu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin su kuma suwa? Sai ce ulama'u. Ka san shi jahili a ba zuwa kiyama ce shi zaka shi shaidu, mi zai shaida? Ya zo ma Allah ta tafit, ja'a ta tafit wa raja'a ta tafit. Fahimta? Ka san akwai mai zakkuwa duniya shi zaka zero shi koma mi zero. Kamar ka je makaranta sai an ka rubuta ma ba su min ara, haka shekara ko wata shida kana nan ba su min ara. Alif lallam dai haƙuri ka kai shi bakin nan bai kusa. To kamar karatun gani, wata rana wani bawan Allah muna makaranta sai aka ɗauko mai yana son shi karatun nahawu, sai malam ya rubuta mai ja'a zaidun ra'aitu zaidan marartu bi zaidin, sai da ya wata shidda bai wuce wannan wuri ba. To yanzu yaushe ne zai tashi ce wani ƙalar lawa ƙwalar shi da ya wata shida bisa ga ja'a zaidun? Yanzu an ka ce ja'a zaidun ra'aitu zaidan marartu bi zaidin, yanzu ko da za mu tashi nan ga da ka tare mutum 10 ko 20 sai su faɗa maka. To dan uwa, wallahi kakka jahilci al'amarin busa ƙaho, ka ce wai inda ka san da ƙahon shi wallahi hankali. Sannan mun fahimci abubuwa akan masu irin waɗannan kalamat, masu irin waɗannan maganganu. Shine ni bayanin mai kuɗi ne zai biya da tafshishin mota, gobe shi biyo da wata iri, kana zamne banda gobe a ce ma ya gina ƙanƙareren etaji, shi kun ka rige shi fara bida, sai ka ce da wangan talauci inda ma duk abusa kowa shi mutu. Allah ka datar da mu. To wannan shine abin da muke son ku fahimta. Busa ƙahon ba ainihin abu ne na wasa ba. Sannan Allah ce shine wanda shike ya san abin da ɓoye, ya san abin da bayyane. Duk abin da za ka ɓoye Allah ya sani, tunda ya san kha'inatul ayun wa ma tukhfi sudur. To.
Wa iz qala Ibrahimu li abihi.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Ka tuna ya yi karatun annasib. Misali, sai Abdul shina an aihe shi Cameroon ko sai akwai wani dan uwa ta aihe, yana fahimta yi su ne ulama'un nasbi. Tunda an yi shi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin sabon Annabi ma akwai waɗannan mutane da aka kashe wani zarumi wurin yaƙi, 'yan hurta ne na an ka gane da su. Shi kuma wani da ya zaka sai dibi kwabri ne, ce ai kwabrin suna kama da irin kwabrin suwa ne, kuma shi ba mazaunin Makka ba ne ko Madina ba ne. To suna nan ulama'un nasbi wanda da sun dibe ka sun san kai dan uwa ne. To lokacin da Annabi Ibrahim ya yi ma uba ne magana, kamar yadda za mu ji cikin Suratul Maryam, wajen irin magana ya yi ubansa. Inna aba Ibrahim masmuhu Tarikh wa qala ghayruhum Azar ismun nasmin. Wasu suka ce sunan baban shi Tarikh, wasu suka ce a sunan shi Azar dai. To suwa ne suka ce mana Azar? Ya ce annahu galaba alaihim Azara li khidmatihi, li khidmati zalika sanam. Wai abin da sa aka sa mai suna Azara, wani gumki akwai Azar. To sai amma Annabi Ibrahim shina yin mai wannan gumki. Amma wasawab, abin da daidai, ismu abuhu Azar. Wasu malamai suka ce suna bi gare shi, suna guda Tarikh, suna guda Azar, kamar da mutum yana iya ya samu suna guda biyu. Wasu suka ce a lakabi ne dai ami a Azar, amma suna ne ma'ana Tarikh. Amma as-sawabu ismu aba Ibrahima Tarikh, Azar, sunan baban shi Azara, kamar da zo cikin Qur'ani, domin ce izqal Ibrahimu li abihi Azara. To kaga duk kwanonin da za ka yi, Allah da ya yi ka sanin sunan ba ne. Mun fahimta yi. To wannan shine ɗan kaɗan daga cikin tarihi na Annabi Ibrahima, irin wa'azin da ya ma ubansa. Ya ce a tattakhiz asnaman ala inni araka wa qaumuka fi dalalin mubin. Ya ce wallahi ina ganin ka da kai da mutanen kuna cikin bata a bayyane. To nan ga ya za mu fahimci wacce salo da wani siga Annabi Ibrahim ya jawo uban shi akai, kuma Allah sa bai jawo ba. Domin in mutum na cikin bata a bayyane, kai ba za ka yi shirya da shi ba. Allah ya ce ma Annabi innaka la tahdi man ahbabta. Ya ce wa hajurni, ƙaurace min maliyan, mana zango mai nisa. Ya sake sai kala, sai Annabi Ibrahim ce salamun alaika, amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai baba. To yanzu shekarar jiya mun yi bayani akan ina kwana ko? To yanzu da ina kwana da bakin dai Annabi Ibrahim can a bar baya zauke ina kwanan kawai riga wani. Eh? Ya ce ma uba ne salamun alaika, amincin Allah ya tabbata gare ka. Yanzu dawa an yi fassara wani hadisi, in kahiri ce ma assalamu alaikum ka ce wa alaika, haka ne shi na cikin Mukhtar hadis, amma bai inganta ba.
Ina muna fahimta? Ka ce mai wa alaikum salam. Li ajali maza, domin mi aka ce ka amsa mai? Domin in amincin Allah ya tabbata gare shi kamar da kai mai addu'a, yana aishi musulunta dalilin addu'arka. Allah an fahimta matsala? Eh, tunda sai zaka ce amincin Allah ya tabbata gare ka, sai kai ma ka ce amincin Allah ya tabbata gare ka, sai ka ma ƙara ka ce wa rahmatullahi wa barakatuhu, da rahama Allah da albarka Allah. To sai Allah shi diba ya ganin cewa lalle mutumin nan akwai alama yana son musulunci da sallama shi kai. To sai ka yi addu'a, Allah ya karɓi addu'a kai, zan amincin ne tabbata gare shi, musulunta. Saboda ka ƙara kawo hujja da wannan hadisi. Yace sa astaghfiru laka rabbi, da sannu zan neman ma gafara ubangiji na, innahu kana bi khafiyan, abu ne gare ni mai sauƙi. Amma yanzu wa a'tazilu, ce zan nisance ku da kai da mutanenka da gumakunku. Wa ma ta'buduna min dunillah, wa ma tad'una, abin ko bauta ma min dunillah ko ma bayan.